Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga kissan wani bawan Allah wanda ya halaka sanadiyar buɗewa shaiɗan ƙofa.
Ya zo a cikin kissar Banu Isra'il, wasu maza huɗu za su tafi zuwa jihadi.
Amma suna da wata 'yar uwa wadda dole su ba da ajiyanta kafin su wuce.
Sai suka yi ittifaƙin ba wa wani bawan Allah mai yawan ibada amananta.
Sai suka bashi ita tare da gina mata wajen ibada, kasancewar ba za su ringa kwana guri ɗaya ba.
Kullum idan gari ya waye, sai ya dinga ijiye mata abinci a ƙofar ɗakinsa, ita kuma ta zo ta ɗauka.
A kwana a tashi, sai shaiɗan ya jefa mishi tunanin bai kamata tana baro inda take ba, saboda wani abu zai iya cutar da ita.
Sai ya fara kai mata abinci har ƙofar ɗakinta, ita kuma sai ta buɗe ƙofa ta ɗauka.
Sai shaiɗan ya jefa mishi tunanin yarinyar fa tana rayuwar kaɗaici, ya kamata ya dinga ɗebe mata kewa.
Daga nan sai ya fara tsayawa suna gaisawa idan ya kai abinci.
A kwana a tashi, sai shaiɗan ya jefa mishi tunanin bai kamata kana mai ibada ana ganin ka a ƙofar ɗakin mace ba.
Kenan ya za a yi?
Shiga ciki ya kamata ka ringa yi.
Da haka haka har mai afkuwa ya afku.
Sai shaiɗan ya bashi shawaran kawai ya kashe ta gudun kar asirin shi ya tono.
Shi kuwa sai ya kashe ta ya birne ta.
Da 'yan uwanta suka dawo, sai ya ce da su wani cuta ne ya kama ta ya yi ajalinta.
Su kuwa sai suka ɗau dangana.
Amma cikin dare sai Allah ya sa suka yi mafarki iri ɗaya, wato su 'yan uwanta.
Mutum na farko ya faɗa musu cewa ya yi mafarki a cikin mutuwar ƙanwarsu akwai ɓoyayyiyar abu.
Su ma sauran suka ce kazalika haka mafarkinsu ya nuna.
Da suka je wurin mutumin, ba da wasa suka je ba, cewa suka yi ya faɗa musu gaskiya.
Allah cikin ikonsa sai ya faɗa musu gaskiyan abin da ya faru.
Da suka kai ƙara, sai aka yanke masa hukuncin kisa.
Sai shaiɗan ya sake bashi wani shawara.
Ya ce da shi, idan ka min sujada, zan samar maka mafita.
‘Yan uwa, kun ga mataki bayan mataki har sai da shaiɗan ya raba shi da imaninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wattaqun nisa, ku ji tsoron mata. Mace na iya kifar da zuciyanka idan har ka buɗe wa shaiɗan ƙofa. ‘Yan uwa, mu ɗau darasi daga kisan Annabi Yusuf. Allah ka ba mu ikon fin ƙarfin zuciyarmu.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.